Rayuwa ta canza, ba mai girmama ka idan har ba kuɗi, arziki da talauci ba mai canzawa, Rabba hakan ya so. Gaskiya abin da na fi a waƙa, ina yin ta ne kawai akan abin da mutum ya yi mini na, ko kuma in ji kawai wani mutum yana burge ni sosai, to sai na yi masa waƙa ba tare da ya bani wani kuɗi ba, saboda ina wasu abubuwan gaskiya bayan waƙa, alhamdulillah.
Da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
Ni dai an haife ni a unguwar Bacirawa. Na yi primary school a Bacirawa Special Primary School. Daga nan na yi karatu na secondary school a Government Junior and Senior Secondary School Bacirawa. Bayan na kammala secondary school kuma sai na samu gurbin karatu a Federal College of Education Kano, FCE Kano kenan. Na je na karanta English and Social Studies. A yanzu haka dai cikin ikon Allah mun kammala, alhamdulillah.
Ya aka yi ka soma waƙa?
To, gaskiya dalilin da yasa na soma waƙa, tunda na taso ina yaro waƙa abu ne wanda yake matuƙar burge ni, yake ƙayatar da ni a rayuwata. Kuma a bayana ina yawan sauraron waƙar Muhammad Nagudu. Bayan nan kuma sai Allah ya haɗa ni da abokina suka taso daga Gwammaja, Saniyo M Inuwa. Muka dawo unguwa ɗaya da su, muna rayuwa tsawon shekaru. Shi kuma yana waƙa, to daga nan muna rayuwa da shi, yana da studio a gida. Wani lokacin zan zo in taya shi hira, har yake ce mini ya kamata tunda ina da sha'awar waƙa in ɗan fara yi tun daga studio a gida. Dai ina ɗan jin dai kamar ba zan iya ba, shi ya ringa ce mini dai in gwada zan iya. To daga nan kuma cikin ikon Allah na fara gwadawa hankali a hankali, har a yanzu za ka yi waƙa kuma za a ji ta, har ta kai ma za a iya ce maka ka yi a biya ka kuɗi, kuma kuɗi ba kaɗan ba.
Waɗanne waƙoƙi ka yi?
To, waƙar da na fara yi a cikin waƙoƙina, waƙar da muka fara yi da shi ne, ni da shi. Akwai kuma waƙar da na fara yi ni kaɗai, ita ce wannan ta yabon Manzon Allah, ita ce na fara yi. Wadda ita ce wadda nake cewa ‘yar Manzon Allah, sai na Fatima bintu Rasulullahi, ita na fara waƙa. Ita ce wadda a cikin baitin da ke cewa ‘yar Manzon Allah Fatima, ‘yar Manzon Allah, tsokar jikin Manzon Allah Fatima. Wanda ita ce waƙata ta farko wadda na fara yin ta. To daga nan kuma sai na shige ga waƙoƙi kuma na sauran abubuwa na biki, na birthday, na soyayya da sauransu.
To wanne ne fitattun waƙoƙinka?
Gaskiya fitattun waƙoƙina a ciki zan iya cewa ba su da yawa sosai. So amma dai waƙar da aka fi sani da ita, ita ce waƙar Rayuwa Ta Canza. Waƙa ce wadda take ɗauke da darasussuka da yawa a cikinta, wanda gaskiya na yi ƙirƙiri waƙar ne saboda wasu dalilai, kuma duk wanda ya ji waƙar zai ji kamar wani abu da shi ma yana da irin wannan pain ɗin a cikin zuciyarsa. Ita ce wadda nake cewa rayuwa ta canza, ba mai girmama ka idan har ba kuɗi, arziki da talauci ba mai canzawa, Rabba hakan ya so. To ita ce waƙar ta Rayuwa Ta Canza. Gaskiya wannan waƙar ita ce wadda ma yawanci ita ce wadda aka fi ɗan sani na da ita. Sannan kuma sai waƙoƙi na birthday da kuma waƙoƙi na biki dai ga su nan da yawa muna yin su.
To wane ƙalubale ka fuskanta a sanadin waƙa?
To, ƙalubalen da na fuskanta a cikin waƙa gaskiya ba shi da yawa. Dalili, yawancin duka ƙalubalen da mawaƙa suke fuskanta da su, gaskiya ni na samu a guardian zan iya cewa wanda duk ya ɗauke min wannan ƙalubalen da yawa. Shine kamar wanda na furta, shine Sani M Inuwa, ya ɗauke min ƙalubalen waƙoƙi, waƙa da yawa, don duk wani wahala a cikinta gaskiya shi ya ɗauke mini. Tunda za ka ga wajen matsaltsalu na wannan ya haɗu da kaza, ka haɗu da kaza, ka ji an tozarta ka ko an maka wani abu na damuwa. Gaskiya ni zuwa yanzu tunda na fara ban fuskanci wani ƙalubale na irin wannan ba. Kuma lokacin da na fara waƙa da na yi, sauran waɗanda muke tare da su da 'yan uwa da abokan arziki, kowa yana irin bani irin ya taimaka min ya ce eh lallai wannan abin yayi. To hakan ya ƙara min ƙaimi da yawa a ciki, Har izuwa yanzu nake iya kai saƙonnin da ni ma wani lokacin sai na ji, ko kuma na ji su a gidajen rediyo, ko kuma na ji ana yi a wani waje, sai abin ya burge ni sosai.
To nasarori fa?
To alhamdulillah, na samu nasarori da yawa a cikin harkar da ta shafi waƙa, duk da dai gaskiya ba iya waƙa na sa a gaba ba. Ni a ɗan kasuwa ne ni da nake harkar crypto tsawon lokaci da yawa, daga kan wancan lokacin har izuwa yanzu. Kuma nasarar da na samu a waƙa shine har gobe yawanci ni waƙoƙi na gaskiya idan mutum zan yi masa kawai in ya burge ni, ko wata mata ta burge ni, ko wani dai mutum ya burge ni, zan iya zuwa ofis zan ce kawai zan masa aiki, in masa na tura masa. Yawanci ba tare da ko in yi waƙa in sake ta ba, ko kuma in yi waƙa a ce za a bani wani kuɗi in yi. Gaskiya abin da na fi a waƙa, ina yin ta ne kawai akan abin da mutum ya yi mini na, ko kuma in ji kawai wani mutum yana burge ni sosai, to sai na yi masa waƙa ba tare da ya bani wani kuɗi ba, saboda ina wasu abubuwan gaskiya bayan waƙa, alhamdulillah.
An ce wai ka taɓa waƙe shi crypto ɗin?
Eh to gaskiya na yi waƙar crypto, to amma an ɗan kwana biyu, duk da dai waƙa ce wadda na yi ta ban ma sake ta ba, 'yar kaɗan ce wadda aka sa a TikTok da kuma wadda na ɗan yi story da ita a haka a status. To gaskiya shine ba wani abun dai bai fita ba dai kowa ya ji shi gaskiya.
Me waƙar take cewa?
To waƙar abin da take cewa, tana cewa su in crypto fa yawanci mutane suna kallon crypto kamar wani abu na ko damfara. Eh, duk komai na rayuwa akwai mai kyau a ciki, akwai marar kyau. To gaskiya mu yanda muka fuskance shi kamar harka ce ta kasuwanci, cewar akwai asara kuma akwai riba. To ba mu ɗauke shi wani abu, duk da dai mutane ba za ka rasa su da wasu abubuwa ba, za su kalla za su ce in abu mutum bai gane abu ba zai iya yi masa wata irin fassara daban, kamar kasuwa ce in ba taka ba aka ce ka zo ka saka kuɗinka sai ka dinga jin nauyi ko kuma tsoro a kai. To gaskiya mu abin da muka ɗauki crypto kenan.
To wace shawara za ka ba wa sauran mawaƙa masu tasowa 'yan uwanka?
To shawarar da zan ba mawaƙa masu tasowa shine duk mawaƙin da yake da zuciya irin tawa da kuma ƙaunar waƙa irin tawa, tunda yawanci duk wanda za ka gan shi akan harkar waƙa farko ba yana yin ta ba ne don kuɗi, yana yin ta ne don ta zama kamar wani abun burgewar shi, ko kuma akwai wani saƙo da yake damun shi a rayuwa da yake so ya aika. To waƙa abu ce mai kyau wanda idan ka hau layinta, in dai baka sauka daga kan layin waƙar ba, to insha Allahu za ka kai ga nasara, domin mun ga waɗanda suka fara daga farko babu nasara kuma har suka kai ga nasara. To wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa da kuma amfanuwa, domin a waƙa kakan iya kai wani saƙo da zai taimaki wani mutum ya hana shi wani abun ma na damuwa. Domin a waƙata ta Rayuwa Ta Canza, mutane da yawa sun kira ni suna gaya mini cewar wannan waƙar fa sai su ringa jin kamar su abin da ya shafe su ne ko kuma kamar su na yawa. To kaga zan iya cewa wannan waƙar ta zama min nima kamar garkuwa, cewar tana kawo mutane wani sauƙi a cikin rayuwa akan abin da nake faɗa a cikinta. Gaskiya waƙa abu ne mai kyau, kuma wanda yake ƙoƙari yana yi a yanzu upcoming a irin mawaƙa haka, to insha Allahu su ci gaba su dage, insha Allahu za su kai ga nasarar da abin da ake nema.